Gwamnan shi ya bar jam'iyya ya koma wata jam'iyya. Shi ya ce a shi ba zai bar jam'iyyar nan ba, yana nan a wannan jam'iyyar nashi. To tunda yana nan a wannan jam'iyyar, yanzu an yi abubuwan da ake ganin za a fusata shi ya fita daga jam'iyyar, ko ya ce ya ajiye mukamin mataimakin gwamna. Ya ja bakin shi ya shiru, bai ce komi ba. Yanzu sai aka ce to shikenan, su 'yan majalisun jihar masu goyon bayan gwamnan sun dawo sun haɗu, sun ce to sun aika mai da takarda cewa za su cire shi. Kun ci zaɓe a jam'iyyar da ta taimake ku, a jam'iyyar da ita ce taimakin ɗinku, ka zo ka yi butulci. La in shakartum la zidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Amma Allah ya ce wala in kafartum fa inna azabi, in ko kun kafirce min, azabata wallahi tana tsanani. Wallahi mutane ba sa gane muhimmancin ka gode ma wanda ya kyautata maka, ba sa gane haɗarin ka muzanta ma wanda ya kyautata maka. Akwai abubuwa da yawa a darussan abin da ya faru tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kawunsa sai na Abu Ɗalib.